An ce matambayi baya ɓata. Kyakkyawar tambaya zai iya canza komai a rayuwarka, musamman in ka tambaye kanka a lokacin da kake kaɗaici. Tambayar kanka daga zuciyarka tsakaninka da Allah za ta baka gaskiyar amsa. Ka tambaye kanka waɗannan abubuwa kowace rana don samun rayuwa mai ma'ana. Na farko, me za a ce a jana'izata? Wannan tambaya ce mai ƙarfi da za ka tambaye kanka. In ba ka son amsar, dole ka yi wani abin da zai canza yadda kake rayuwa. Ba wai ka yi rayuwa don neman yardar wasu ba, sai don neman yardar Ubangijinka. Ka yi gaskiya wa kanka, ka faɗa gaskiyarka, wannan shi ne rayuwar da ya dace. Abin da ya yi karanci a duniyar nan shi ne sahihan mutane, waɗanda suna da ƙarfin gwiwar faɗar gaskiyarsu kuma suka bi ɓangarensu, ba wai gefen da wasu suke tunanin ya fi musu ba. Na biyu, me ya fi komai muhimmanci a rayuwata, kuma ta yaya dole zan yi a yau in tabbatar da hakan? Kowa ya san abu mai kyau, amma ba a yi. Ka ce sana'arka ya fi komai muhimmanci, amma koyaushe kai ne gulma, sa ido da faɗe-faɗe. Ka ce lafiyarka yana da muhimmanci, amma aikinka ya nuna wani abu daban. Ka ce kana son rayuwa mai inganci, ka ce kana son aljanna, an ce Allah ba mu aljanna, ka ce amin, amma baka shirya aikin da za ka cin mata ba, a fili ko a ɓoye. In ka san wani abu na da muhimmanci a wurinka, ka nuna, ka nuna a cikin ayyukarka. Kar ka yi nadama, kar sai lokaci ya kure sai ka ce da na sani, da na yi wannan, da na sami wannan, da na sani, da ban yi wannan ba, da ban sami wannan ba. Na uku, me Allah ya bani wanda zan yi godiya da shi a yau? Wannan tsari ne mai ƙarfi a rayuwarka gaba ɗaya. Mafi yawancin mutanen da suke godiya ga Allah, yawancin su ne masu farin ciki, masu nasara, masu girma. Me yasa? Saboda shi ne mafi girman iko a duniya. In kana tuna baiwar da Allah ya baka, ba za ka taɓa kin godiya ba. Godiya na ɗaga zuciyarka zuwa babban matakin rayuwa. Za ka ji daɗin rayuwarka, daɗi na gaske, kuma shi ne manufar da kowa yake da shi. Za ka fara ganin fiye da hakan, haka duniyan yake aiki. Inda ka damu da shi, shi za ka sani. Ka tafiyar da hankalinka ga mai kyau da albarkar da ke rayuwarka. Ka tambaya kanka waɗannan abubuwa uku kowace rana, ka amsa shi a zuciyarka, ka rayu a wannan rana da shi a zuciyarka. Ka tambaye kanka, ka amsa shi, ka rayu da shi. Na gode, ni ne naku Sadiq Speaker, kamar dai kullum, sai Allah ya kai mu.